Na ci karo da wani yanki na bidiyo wanda a cikinsa na ga ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Malam Munir Koza, yana ba da saƙo, yana mai kira zuwa ga al'ummar musulmi cewa duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo yana haɗa shi da Allah ya yi sharing ɗin wannan bidiyon ya haɗa shi domin saƙon ya kai ga al'ummar musulmi. Hakan ce ta sa na ga cewa yana ɗaya daga cikin amana ta musulmi akan musulmi wacce ta zama wajibi ya sauke irin wannan. Babu makawa sai na tsaya na saurari jawabansa daga farko har ƙarshe, sannan kuma in yaɗa wannan bidiyon domin taimakawa addinin musulunci. A cewar Sheikh Munir Koza, zaɓen jihar Taraba zaɓe ne da aka juya shi daga manufar kishin ƙasa zuwa kishin addini. Ba ma iya zaɓen jihar ba, a'a, zaɓen Najeriya gaba ɗaya. Domin Kiristocin Najeriya sun fito a wannan karan sun nuna addininsu suke yi, ba wai Najeriya suke da fata ba. A jihar Taraba duk lokacin da zaɓe ya zo, al'ummar musulmi duk da kasancewar su ne mafi yawa a cikin jiha ɗin, to amma kuma ana musu danniya, ana musu babakere. Hakan ce ta sa malamai suke ta kira duk lokacin da zaɓe ya zo, kada su duba girman wata jam'iyya, kada su duba cewa wannan jam'iyyar ita ce ta shahara wacce bata shahara ba, su duba jam'iyyar da ɗan uwansa musulmi ya tsaya a ciki, su fita kwansa da kwarkwatar su su zaɓe shi, saboda yawan adadin mu musulmi kasancewar mu ke auren mata huɗu, mahaifi ƴaƴaye birjik. Kaga kenan idan muka kaɗa ƙuri'a da waɗancan masu auren mace ɗaya su haifi ɗa ɗaya ko biyu, ba shakka mu ke da rinjaye. Kuma tsarin mulki ya zo da ka'idar cewa waɗanda su suka fi yawa su ne za su yi shugabanci a Najeriya. A cewar Sheikh Munir Koza, lokaci yayi da ya kamata mu ƙyale batu na ainihin jam'iyya mu ɗauko batu na addini. A cewar malam, da shi kwata-kwata ba shi da ra'ayin siyasa, kuma ma yana cikin mutanen da suke ganin baya daga cikin maslaha malamai su shiga siyasa. To amma a wannan shekarar ta 2023 an nuna masa ya gani, da haka dole ne al'ummar musulmi su shiga siyasa, su fita su zaɓi ɗan uwansa musulmi a jihar Taraba.
In yi roƙon cewa a yi sharing wani bidiyo ban taɓa yi ba, amma yau ina roƙo. Ina roƙo ga duk wanda ya ji wannan ko saƙon murya ko na bidiyo ya yi ƙoƙari ya yi sharing ga al'ummar musulmi na Taraba, musamman saƙo ya isa zuwa gare su a cikin wannan short time da muke kai, ɗan gajeren kwanaki, ‘yan takaitattun kwanaki. Abin da nake son yin magana akai shine magana akan zaɓen gabano da za a yi ranar Asabar mai zuwa, rana wata yau, wato ranar 11 ga watan March 2023. Abin da ya faru a ranar da aka yi zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Fabrairu 2023 ya isar mana da wani saƙo muhimmi mu al'ummar musulmi, shine abin da ƴan uwanmu ko in ce abokan zaman ƙasarmu su ne Kiristoci suka nuna mana. Mutanen nan sun nuna sun san ciwon kansu. Mutanen nan sun nuna cewa ba Najeriya ba ce gabansu, addinin su ne gabansu. To lokaci yayi da mu ma za mu fito mu zama 'yan siyasa. Zan canza mauƙifi na daga yadda aka sanni a da. Ba na siyasa, ku ba na tare da ma ni ina cikin ra'ayin kar malamai su tsoma baki a harkar siyasa. Amma daga zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Fabrairu 2023 na fita daga wancan ra'ayin. Ni yanzu ina da cikakkiyar hurriya na in yi magana a cikin lamarin siyasa. Domin me? Domin yanzu siyasar nan gabaki ɗaya ta juya ta koma addini. An juyar da ita an koma addini. Ba ci gaba ba ne a ƙasar da ke da al'ummatai mabambanta masu bin addini daban-daban a juya siyasar ƙasar ya zama addini, ba ci gaba ba ne. To amma tunda darura ta kai mu zuwa ga haka, to fa ba za mu zo mu kame hannunmu ba, mu koma gefe, kamar yadda babban malaminmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa a karatun Ashifa na shekaran jiya Alhamis, yake cewa mutane ne guda biyu kuka zo kuka yarjejeniya kun sai filaye tare, sai kuka ce a bisa yarjejeniya kar kowa ya ɗora bene dan kar ya kare mu dan uwan shi iska, kuma kar ya riƙa hangen tsakar gidan dan uwan shi. Yace kun yi wannan yarjejeniyar, sun yarda, kun yarda tare, kawai ran nan sai kawai gari makocinka ya zo ya ɗora bene. Sai ce to kai yanzu yana daga cikin rashin fahimta, yana daga cikin rashin wayewa, yana daga cikin rashin sanin ciwon kanka ka zauna ka ce to kai zaka ci gaba da girmama wannan yarjejeniyar, kai ba za ka ɗora bene bayan shi ya ɗora. Hanya kawai mafitarka guda ɗaya yanzu maslaha ka zaka diba, kai ma ka yi bene. Alal aƙalli zaka kare gidanka daga leƙen makoci. Sannan tunda ya rufe maka iska, kai ma zaka ɗaga ginin ka sama don ka samu iska. Wato abin da yake nufi a cikin wannan maganar, mun zauna da ƴan uwan zamanmu na ƙasa Kiristoci, za mu yi gina Najeriya ne bisa cancantar wane ne ya cancanta gina mana ƙasa. Amma sai suka zo sai suka rusa wannan yarjejeniyar, suka mayar da yarjejeniyar su shine addini.
To don haka dole yanzu mu ma mu zo mu shiga lamarin siyasa, tunda lamarin siyasa zama addini, dole mu shiga. Saboda haka ni yanzu malamin addini ne kuma ɗan siyasa. Yawwa, ina da dama in magana a cikin lamarin siyasa, sai dai ina fata kar Allah ya sanya in yi dan kare interest ɗina, kar Allah ya sanya in yi saboda wani abu da aka bani. Wannan ku akwai wata ka'ida shahararriya wanda babban malamin mu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari shi ma ya faɗe ta a Taraba, kuma ya faɗi wannan maganar. Ya ce duk malamin da ya fito ce ku zaɓuwa ne, to ya rantse muku da Alƙur'ani wannan wanan bai bashi wani abu a duhu ba. To yanzu zan faɗi ɗan takarar da ya kamata musulmi su zaɓa a Taraba, kuma ina rantse muku da Alƙur'ani, ko shi ko wani ɗan jam'iyyar shi, wallahi azim ba wanda na sani. Ba zan ce su ba su sani ba, ta iya yi wakila sun sani, ba zan rantsuwa akan wannan ba, amma wallahi azim ba wanda na sani. Wallahi azim ba wanda ya kira ni ya ce ka faɗa ka ce a zaɓe mu. Wallahi azim ba wanda ya bani ko naira ko sisin kwabo, ko ba wannan yarjejeniya, babu ita. Don haka abin da yasa zan magana, abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa yanzu sai ya zo mafi munin shi yana shirin faruwa a Taraba a zaɓen gabna, shine takarda da ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta CAN, Christian Association of Nigeria, suka fitar cewa sun yi endorsing ɗan takara. Sun yi endorsing ɗan takara wanda shine a Kanal Kefas Abu na PDP. Wannan takarda tana ta trending a social media cewa sakamakon zaman da suka yi sun yi endorsing duk Kiristan Taraba ya zo ya zaɓi ɗan takararsu na PDP. Wannan takarda an yi wa Maulana Professor tambaya ranar Alhamis a karatun Ashifa, me zai faɗa akan haka, diba da cewa Kiristoci sun riga sun yi endorsing ɗan takara da sunan addini. Sai ce to ba zai yi gaggawar cewa kaza ba sai in ya tabbatar wannan takardar ta inganta an rubuta. Wannan ta sanya ni ban magana ba sai da na yi bincike. Abinda bincike na ya tabbatar min, wannan takardar ya tabbata ƙungiyar CAN ta rubuta ta. Dalili ko mafi ƙarfi shine sauran 'yan takarar Kiristoci da ke Taraba sun yi conference a press, sun yi press conference nake son ce, sun yi press conference, sun barranta da abin da CAN ta yi, tare da cewa su ma Kiristoci ne, amma suka ce su ba sa tare. Har ma na samu wani labari daga wasu ba'arin 'yan uwa, idan ya inganta, cewa kafin su fara kiran ɗan takarar PDP, ɗan takarar APC suka, kafin su endorsing ɗan takarar APC suka fara kira, saboda sun ga shi yake da ƙarfi, suka fara kiran cewa ya janye ya bar ma ɗan PDP saboda suna so a yi ɗan takara ɗaya. Ya ce shi bai yadda ba, suka yi baran-baran. To duk da haka sai suka zo suka yi endorsing ɗan takarar PDP a matsayin ɗan takarar Kiristocin jihar Taraba. Shi ne abin da ya ja sauran 'yan takara guda huɗu na Kiristoci. Akwai ɗan takarar jam'iyyar APC Emmanuel Bata, akwai ɗan takarar jam'iyyar SDP Daniel Ɗanladi Baido, akwai ɗan takarar jam'iyyar LP Labour Party kenan Joel Ɗanlami Ikenya, akwai ɗan takarar jam'iyyar APGA Sunday Manu. Waɗannan su guda huɗu suka yi press conference tare da cewa su Kiristoci ne, suka ce ba su yadda da abin da CAN ta yi ba, saboda haka su suna nan akan takararsu, za su gwada sa'a. Wannan press conference da suka yi ya tabbatar da cewa wannan takardar da gaske CAN ta rubuta ta, CAN ta yi endorsing ɗan takarar nan. Abin da nake nufi, al'ummar Taraba, kusan cewa Kiristoci suna ɗan takara, amma akwai wata nasara. ‘Yan takarar Kiristoci masu ƙarfi guda uku ne, masu ƙarfi sosai guda uku ne. Akwai shi na PDP wanda CAN ta endorsing, akwai na APC, akwai na Labour Party. Waɗannan jam'iyyun guda uku suna da ƙarfi. Dukkanmu mun sani cewa daman cin zaɓe a Najeriya yana da alaƙa da girman jam'iyya, mun ga haka. To don haka yanzu ƙuri'un Kiristocin Taraba za su ciccira su ne. Walillahi alhamdu, ɗan takarar musulmi ƙwara ɗaya ne mai ƙarfi, shine ya fito a jam'iyyar NNPP, jam'iyyar NNPP wadda ake cewa mai kayan marmari, jam'iyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ɗan takara Professor Sani Yahaya shi kaɗai ne ɗan takara mai ƙarfi na al'ummar musulmi. Me nake son in nuna mana riba na farko mu al'ummar musulmi? Riba na farko shine mu da za mu haɗa kanmu, to ɗan takararmu guda ɗaya gare mu, don haka ba za mu ciccire ƙuri'u ba. Amma fa Kiristoci 'yan takara Manya masu ƙarfi uku gare su. Ina aje maganan SDP da APGA da sauran ƙananan jam'iyyu, duk ina aje waɗannan. Masu ƙarfi guda uku: PDP, APC, Labour Party. Amma musulmi ɗaya gare mu. In ka ga ɗan takarar musulmi bai ci ba, to musulminmu sun tafka kuskure, sun tafka kuskure. Kafin in yi wannan maganar, sai da na yi bincike: shin al'ummar musulmin Taraba suna da yawan da in sun haɗa kansu suna iya cin zaɓe? Na tabbatar duk har kiristocin Taraba sun san cewa musulmi suna da yawa, sun san wannan, kawai ƙarfin mulki aka fi su. To da haka musulmi, yau lokaci yayi da za ku fito ku dangwala ƙuri'anku ku anshi wannan mulkin. An ji na ɗaya. Na biyu, ba yawan yuyuyu ba, shin sun fita sun yi voters card? Mun san lokutan da kiristoci a wasu churches ba za a bar memba na coci ya shiga coci ba sai ya nuna voters card ɗin shi. Shin musulmi sun yi voters card? Na samu tabbaci musulmi a Taraba, diba da halin da suke ciki na kunci na rashin gwamnati, tuni suna da wannan wayewar, ba kamar irin musulminmu na arewa da muke zaune lafiya ba, ba mu da abokan hamayya, daman duka yamu yamu ne, muke da sakaci. To dan haka sun yi voters card. Abin da ya rage musulmin Taraba, ku fito ranar zaɓe, ku fito ranar zaɓe. Bayan kun fito ranar zaɓe, ku tabbata kun kiyaye ƙuri'anku ta duk hanyar da ya kamata. Kar a karya doka, amma hanya da doka ta halatta, hanya halattacciya, hanyar ta kamata na kiyaye ƙuri'u, tun daga polling unit har zuwa collation centers na local government, har zuwa collation centers na state, ku tabbata kun kiyaye ƙuri'unku. Wato dai kamar ina so in ce wancan tsarin wanda mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yake faɗa cewa a kasa, a tsare, a raka, a jira, akwai buƙatar shi a Taraba. Don idan ba ku yi haka ba, za ku fito ku zaɓi ɗan takara, kuke da yawa, kuke da rinjaye, a canza shi a polling unit ko a collation centers. Da haka ku tabbata kun yi wannan, kun kiyaye wannan. Wani zai ce min kuna da yawa amma ba ku taɓa cin zaɓe a Taraba ba, duk gwamnonin da aka yi kiristoci ne, me yasa? Akwai wata babbar matsala guda wadda yanzu ma idan ba mu yi magana a kanta ba za ta haifar da matsala. Shine matsalar ɗaya daga cikin malaman addini a Taraba, shine a Malam Jalo Jalingo. Malam Jalo Jalingo mutum ne mai kaifin aƙidar Izala, wanda ƴan uwan shi musulmi ma da yawa ya ware ya tura wa arna, ya ce ƴan uwansu ne, ma'ana ya kafirta da yawa daga cikin al'ummar musulmi. Wane arne, mushrikai, ƴan ɗariƙa mushrikai, wane ne mushrikai. Malam Jalo Jalingo, ka fahimci illar da haka. To menene illar wannan? Shine duk lokacin da ƴan takara suka fito daga musulmi, sai ya fito ya tsagalgale ya nuna nashi ne, shi yake da wannan ɗan takarar musulmi, idan ya ci ra'ayin shi zai bi, ma'ana ya nuna kamar ɗan takarar Izala ne. Sai a lokacin kuma sai ya fito ya riƙa nuna musulmin Taraba ga baki ɗaya a zo a haɗa kai. Sai bayan siyasa ta wuce ya zo ci gaba da kafirta su. Wannan abin da Jalo Jalingo yake yi yana da hannu cikin hana musulmi ci zaɓe. Dalili kuwa, idan ka zo ka ce ɗan takaranka, ɗan takaran da ya fito a tutar musulunci naka ne kai kaɗai, na addinin ka ne, na fahimtar ka ne, kuma fahimtar ka ta nuna ba ta tare da da yawa daga cikin wanka musulmi, ƴan wanka musulmi ba za su nutsu su zaɓi wannan mutumin ba. Da haka ina kira ga ƴan takararmu na musulmi, idan kun fito ku nuna wa duniya cewa ku musulmi ne a Taraba, ba ƴan izalan Taraba ba. Kuna tare da kowane gidan malaman addini, ba gidan Malam Jalo Jalingo kawai ba. Ku nuna wa duniya cewa Malam Jalo Jalingo ɗaya ne daga cikin mutanen Taraba. Za ku girmama shi a matsayin shi na jagoran addini na wani ɓangare, amma sauran ma kuna tare da su. Akwai manyan gidaje na ɓangarorin addinin musulunci, ku yi tare da su, ku nuna kuna tare da su. Idan ba haka ba, Jalo Jalingo zai yi ta kada ku. In ko yana kada ku, Jalo Jalingo yana ba da gudunmuwa cikin rugujewar daular musulunci ko ƙarfin al'ummar musulmi a jihar Taraba. Ina roƙon a wannan gaɓar, wadda ita ce gaba mafi haɗari ga al'ummar musulmin Taraba, matsalar Malam Jalo Jalingo, a yi abu guda uku. Na farko, Malam Jalo Jalingo, ka daina ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ɗan takara wane naka ne kai ka da shi. In ya ci mulki zai yi mulki a bisa irin fahimtar musuluncin da ka fahimta. Ka daina wannan, kawai ka yarda wannan ɗan takara ne ɗan uwanmu musulmi. Na biyu, ku ‘'yan takarar, ku daina nuna wala'i da goyon baya Da nuna cewa kuma tare kuke da Jalo Jalingo 100%. Wannan yana haramta muku ƙuri'ar da yawa daga 'yan uwanku musulmi. In kuka ci gaba da rungumar Jalo Jalingo kaɗai a matsayin mentorship, a matsayin jagora, to za ku yi ta faɗuwa. Na uku, sauran 'yan uwanmu musulmi waɗanda ba 'yan izala ba, ku yi haƙuri, yanzu ana neman kashe gobara ne. Ruwan kashe gobara fa ba sai mai kyau ba, duk wanda ka kwaso zubawa za ka yi. Don haka gobara ce ta fito mana daga coci, yanzu za mu yi haɗaka in ya so bayan an ci zaɓen, to kuma abin da za a yi duk sai a yi, abin da za a yi duk sai a yi. Wannan shine kiran da nake yi. Al'ummar musulmi, mu aje ɓangaranci. Malam Jalo Jalingo, kar ka ci gaba da cutar al'ummar musulmi a jihar Taraba. 'Yan siyasa nan mu na musulmi, ku ci gaba da fahimtar cewa Malam Jalo Jalingo shi yake hana muku cin zaɓe a jihar Taraba tare da musulmi suna da yawa. Me dalili? Yadda Kiristoci suke kashe musulmi, fahimtar su Jalo Jalingo za ta iya bayuwa zuwa ga kashe ƴan uwansu musulmi. To wannan musulmin da bai tsira a hannun Kirista ba, bai tsira a hannunka ba kai dan izala, dan me zai bambanta tsakaninka da dan izala da Kirista? Zai ce duk ɗaya ne kawai. To dan haka ƴan uwan musulmi wanda ba ƴan izala ba, ku yi haƙuri, ba ɗaya ba ne, da bambanci. Su ɗan siyasan ne ba su gane ba, sun ɗauka Jalo Jalingo yana da mutane. Jalo Jalingo kada ku kawai yake yi. Dan haka a wannan gabar ina roƙo Malam Jalo Jalingo da ku ƴan takarkari da kuma ƴan uwanmu musulmi waɗanda ba ƴan izala ba, sauran musulmi gabaki ɗaya na jihar Taraba, a haɗu a ɗinke wannan ɓarakar, a yi haƙuri a ci zaɓen tukuna. Duk abin da za a yi bayan an ci zaɓen mai sauƙi ne insha Allah. Amma kar mu yarda Kiristocin nan su sake kafa gwamnati, ba su ke da yawa ba a jihar Taraba. Abu na ƙarshe da zan yi magana, akwai ƴan uwanmu musulmi a cikin manyan jam'iyyun nan wanda wala Allah idan wata daga cikin jam'iyyar nan ta ci, dole za su samu kwamishinoni ko advisors. Misali, a PDP muna da ƴan uwanmu musulmi da suke tare da PDP, a APC muna da ƴan uwan musulmi da suke tare da APC. Alharbu qudu'a. Ina kiran waɗannan ƴan siyasar da suke cikin wasu jam'iyyu a jihar Taraba, jam'iyyun da suka tsayar da Kiristoci, kar ku fita. In dai ku manya ne a jam'iyyar, kar ku fita, kar ku fita, ku ci gaba da zama tare da su, amma ku yi wa musulunci aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ranan zaɓe, tunda za a baka ballot paper ka kai kaɗai, ka je ka dangwala wa wanda kake so. Ko agent ba zai zo sa ka gaba sai ya ga wacce ka dangwala. Za ka dangwala, ka linke, ka zo ka saka. To ku zaɓi musulmi a ranar. Amma kuna na a jam'iyyar, kar ku fita. Dan PDP na Taraba musulmi, in dai kai babba ne, ba talaka ne na ƙasa ba, in dai kai babba ne kana harin wata kujera, kar ka fita, tsaya cikin jam'iyyar, amma ranar zaɓe ka zaɓi ɗan uwanka. Ɗan APC, tsaya cikin jam'iyyar, amma ranar zaɓe ka zaɓi ɗan uwanka. Kuma ka fito ku haɗu a rediyo kuna sauraron wa zai ci. Ku haɗu a rediyo kuna sauraron wa zai ci. Idan aka ce PDP ta ci, kai ai murna tare da kai, ba laifi, ai murna tare da kai, ba laifi. Amma kai san kiwa ka zaɓa, ka yi ƴar gida a ballot paper, a akwati. Wannan shi nake kira. Sannan walillahi alhamdu, babban abin da nake gode wa Allah, ɗan takarar jam'iyyar NNPP shine Professor Sani Yahaya, tsohon Vice Chancellor na jami'ar jihar Taraba, ya samu goyon bayan duk 'yan takarkarin da aka kora daga APC ko suka yi rashin nasara na musulmi daga APC. Domin dama yadda matsalar take, abin da ya faru, mafi yawan masu riƙe da jam'iyyar APC a jihar Taraba musulmi ne, mafi yawan masu riƙe da jam'iyyar PDP a jihar Taraba Kiristoci ne. To yanzu sai ta zamana Kiristoci sun yi nasarar tsaye da ɗan takara a APC. Wannan ta sa duk musulminmu da suka yi takara a APC suka faɗi a primary election, sai suka haɗu suka zo suka mara wa ɗaya daga cikin 'yan uwa musulmi, shine Professor Sani Yahaya, suka mara masa baya domin ya zama ɗan takarar gwamna tare da goyon baya, ba ma primary election ba. Na ji daɗin wannan. Muna da kyakkyawan fata, muna da kyakkyawar raja'i cewa al'ummar musulmi za su yi nasara a zaɓen da za a yi karan farko su ɗora gwamna a jihar Taraba, kuma a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Illa iyaka abu guda biyu ne muhimmai da za a kiyaye don a samu nasara. Abu na farko, kowane musulmi ya tabbata ya fito ranar zaɓe kuma ya dangwala ƙuri'a kuma ya tsare ƙuri'a shi har zuwa lokacin da za a yi declaring winner. Abu na farko kenan. Abu na biyu, matsalar Jalo Jalingo a tabbata an magance ta. Musan yanzu yaƙi ne muke don mu ɗora musulmi.
Kar ka yarda ka kawo mana matsala, Malam Jalo Jalingo, wadda za ta kawo damuwa har ya zama na ɗan takararmu na musulmi ya faɗi. Ni dai ina Taraba yanzu, da ina Taraba, wallahi wannan musulmin Professor Sani Yahaya, wallahi ba ɗan Izala ba, in shine Gumi sai na zaɓe shi. Ina faɗa, wallahi ba ɗan Izala ba, in shine Gumi sai na zaɓe shi, saboda a wurin Kiristoci in ya faɗi musulmi ne ya faɗi, ni ma na faɗi su, tunda a wurin su duk wannan rigimar namu na cikin gida ba sani ba. Yau idan musulmi ya faɗi, ɗan Izala ya faɗi yana takara, a wurin Kiristocin Taraba da Kiristocin Najeriya musulmi ne ya faɗi. To ni ma musulmi ne, don haka mun faɗi za su ce. Idan ya ci, a wurin Kiristocin Najeriya musulmi ne ya ci, ba ɗan Izala ba. Don haka wallahi ba Izala ba, ko ɗan gidan Gumi ne shi, ko shi ne Gumin uban Izalar Najeriya, ko wallahi zan zaɓe shi. Amma kai Professor Sani Yahaya, ka tabbata cewa kai fa yanzu za a haɗu a yi ka a matsayin musulmi. Ba ina cewa kana da wala'i da Jalo Jalingo ba, amma na san irin dominating da Jalo Jalingo yake wa siyasan Taraba, ko kuma 'yan siyasa kuna ganin kamar shi ke da gari. Kar ku yadda da wannan. Ku ba da cikakken attention ɗinku wa al'ummar musulmin Taraba, ba wani jagora mai kafirta musulmin Taraba ba. In aka kiyaye wannan abun guda biyu, in Allah ya yarda, bijahi sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, muna da cikakkiyar nasara mu al'ummar musulmi a jihar Taraba. Wannan kiran zan yi irin shi a jihohi kamar haka a dunkule. Jihar Benue. Jihar Benue, musulmi muna da yawa a Benue, amma har yanzu Kiristoci ke mulkar mu. Jihar Plateau, lokaci yayi da za a yi revolution mai tsafta, ba zubar da jini, ba kashe kowa, ba karya doka, kawai mu revolution a akwatin zaɓe. Na san jihar Plateau akwai local government ɗin da ko a nan aka haife ka ba za su baka indigene ba, saboda tsabar ƙin addinin musulunci. To don haka irin waɗannan wurare, tunda Kiristoci sun fiddo mai tasa a fili, maganar da Maulana Professor Ibrahim Makari yayi cewa lokaci yayi da wannan makocin namu ya ɗaga bene, to kar mu zauna mu ci gaba da kula da yarjejeniya. A'a, mu ma mu ɗaga bene kawai, a karya dokar tare da mu. In ya so idan ya ga illar haka ya ce to ya sauke, mu ma sai mu sauke. Professor Ibrahim Makari ya ce irin wannan ba za mu yadda Kiristocin nan sun yi nadama ba sai ranar da muka ga musulmi ya fito takara a Rivers ya ci, ko ya fito takara a Delta ya ci, ko ya fito takara a Anambra ko Enugu ya ci. To mun san yanzu Kiristoci sun yarda za su riƙa zaɓe ne bisa cancanta ba bisa addini, amma in ba haka ba mu ma musulmi za mu ci gaba da gina siyasar mu akan addini. Wannan shine saƙona na gaggawa da nake aika shi ga mutanen Taraba. Ina roƙo ga al'umma a sharing wannan saƙo ƙasa da kwanaki 3, 4 na shirye-shiryen zaɓe, a tabbata saƙon nan ya karaɗe al'ummar jihar Taraba, musulminmu, kuma a yi aiki da shi. Ni ba ɗan jihar Taraba ba ne, balle a ce na tsoma kaina cikin harkokin siyasar saboda ina da wani personal interest, ban da shi illa musulunci. Kuma na faɗa daga yau ni na zama ɗan siyasa, malamin addini ɗan siyasa. So da haka duk abin da ya fito a harkokin siyasa za a riƙa jin bakina. Don me? Saboda yanzu kamar yadda na faɗa da fari, siyasa ta koma addini. To za mu ci gaba da yi, ba za mu koma gida ma abin da ya sa muka barta, saboda kowane abu akwai mazajen shi. Siyasa tana da mazajenta, addini yana da mazajen shi. In lamarin addini ya zo mu sa baki, in lamarin siyasa ya zo kar mu zalunci masu ita, mu bar su su sa baki. To tun da yanzu an zo an cakuɗa ta da addini, to ba za mu bari ba kuma ta rinjaye addini tare da cewa da sunan addini take. Dole kuma yanzu addini ya rinjaye ta, da haka dole za mu ci gaba da sa baki a cikin lamarin siyasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ƙarfafi musulmi akan waɗanda ba musulmi ba, Allah ya bayyana ƙarfin musulunci akan waɗanda ba musulmi ba, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba musulmi nasara a waɗannan jihohi, Allah ya tsare jinanan musulmi da duka jinanan 'yan ƙasa. Kuma kira na ƙarshe, ya kai Professor Sani Yahaya, nasihar da zan yi maka, ka ji tsoron Allah. Kar ka ci zaɓe kuma ka ce tun da ƴan uwanka musulmi ne suka zaɓe ka, za ka danne Kiristoci ka zalunce su. Musulunci bai koya haka ba. Ranar da ka zama shugaban ƙasa, duk wani abu da aka ce gwamnan jihar Taraba, duk wani abu da aka ce wannan haƙƙi ne na Kiristoci, kar ka zalunce su, ka ba su haƙƙinsu. Yadda za ka ba musulmi haƙƙi, Ka ba har Kirista haƙi, kai yanzu shugaba ne na kowa, ko da kowa bai zaɓe ka ba. Wannan shine kira na ƙarshe. Muna fata Allah ya zaɓa mana kyakkyawan zaɓi, Allah ya ba musulmi ƙarfi, ya ba su ikon sauke amanan da ke wuyansu, ya ba su ikon yin adalci da mulki yadda musulunci ya tsara, su yi wa kowa adalci. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zan
To yan uwa masu kallo, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba Malam Munir ba ne farkon wanda ya wannan kiran. Tun a baya mun kawo muku malamai da dama suna kira ga al'ummar musulman jihar Taraba su yi iya bakin ƙoƙarin su su zaɓi ɗan uwansu musulmi wanda ya fito a jam'iyyar NNPP, jam'iyyar su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba tare sun yi duba da wata jam'iyya ko wani abu ba, a'a, su yi duba zuwa ga maslahar addinin su. Ba shakka wannan manufa ce mai kyau, domin ko mu da muka yi magana akan Muslim Muslim ticket, muna magana ne akan yan takara. Duka yan takarar biyu in an tsaye da musulmi, babu dalilin da ya sa wani ya fake da sunan musulunci, matuƙar ba ɗaya ba ne aka ga ya fi dattako a addinance. To a nan ma ba za a ambaci musulunci kawai ba, sai a ce ga wanda ya fi nagarta. To amma irin wannan kadamin da wa'ancan kiristoci suke haɗa kai su zaɓi nasu, nan musulmi su ma ya kamata su haɗa kai su zaɓi wanda yake shine musulmi. Duk da yake a dokar ƙasa hakan rabuwar kai ne, kyautuwa ya mu zama tsintsiya maɗaurin kiɗe mu 'yan Najeriya a cewar waɗanda suka kawo tsarin mulki. To sai dai matsalar shine, shin su kiristocin Najeriya sun yarda da a yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta fuskar siyasa? Domin matsalar da muke samu a wannan lokacin ba wai rashin kishin addini a siyasance ne kaɗai matsalar wasu daga cikin mutanenmu ba, babbar matsalar su shine kwaɗayin abin duniya. Da yawa daga cikinsu suna iya zaɓar jam'iyyar da bata dace ba, ba su je sun yi wannan jam'iyyar ba sai dan wani ɗan abu da aka ba su wanda za su lashe na duniya. Malam Imam Abubakar shi ma ya faɗakar akan wannan batun, inda malam ɗin ya ja hankalin al'umma cewa wannan siyasa ɗin ba wata hanya ce ta neman abin duniya ba, hanya ce kawai ta tsaye da shugaba. Duk wanda ya zama na cewa abin duniya ne manufarsa, kuɗi ne manufarsa, ko jam'iyya ko na abu, ba shakka wannan mutumin ya kauce hanya, zai iya zama daga cikin Abdul Dinar, ya zama bawan wannan abu. Amma bawan Allah na ƙwarai shine wanda zai yi siyasa domin manufa ta addininsa da kishin al'ummarsa.
Dan jam'iyya na farko dai inda muka fika shine mu muna ma Allah ne, kai kuma kana ma jam'iyya ne. Mu muna ma duniya masalan al'umma ne bai ɗaya da gidan lahira, kai kuma kana yi ne akan abin da zaka samu, position, kuɗi, kwangila, kusanci zuwa ga shugaba. Da haka tun a nan mun maka kayi, mun shiga gaban ka wallahi. Kuma kar ka manta mu Ahlus sunna menene zai ba mu tsoro? Din yanzu kana wa'azi an jawo ka daga kan bari shine sai ya baka tsoro? Billahi allazi duk mai da'awa dama ya shirya ma irin wannan. Kar ka manta mu muke karanta kitabul jihadi, muna karanta babin jihadi fi sabilillahi. Kai a garin nan Zariya kenan, wallahi tallahi mun yi yaƙi, yaƙi da makami mun yi yaƙi da 'yan shi'a da suka tozarta addininmu, suka shiga mutuncin mai martaba Sarki Shehu, Allah ya gafarta masa. Mun fito mun yi yaƙi da su ranar Juma'a, ba zan manta ba. A lokacin nan ne mai girma Dokaji yake cewa duk laifin da kuka taɓa yin masarki ya gafarta muku. Alkhairin Allah je ga Dokaji. Mun yi yaƙi da 'yan shi'a a wani gari nan da ke gabashin garin nan, menene sunansa? Na manta sunan shi, a nan gabashin Zaria. Yaƙi sosai muka yi. To wanda ya yaƙi kuma yake karanta babin jihadi, har ka tsoratar da shi akan wai don yana mimbari wai ya faɗi gaskiya, ya faɗi abin da Ƙur'ani da sunna ya zo da shi, wai don an jawo shi ko an mishi hayaniya, ai wannan ba zai tsorata mu ba. Ai inda tsoro take, inda zai sami rawan baki shine yau a ce akan duniya muke yi. To wallahi ni dai zan ji tsoro. In dai akan duniya muke yi, za mu biyu biyu kenan. Amma ni abin da na san ina ma Allah, sai mene ya firgita ni ko mene ya razana ni? Wallahi babu abin da zai razana ni. Ba dai tsoro ba, ɗayan biyu ne, ko dai a dake ka, a bige ka, a zuban maka da jini. An yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka, dangin uwarsa sallallahu alaihi wasallama su suka zuban mishi da jini, ya hana annabi da'awa. Ko kuma a dake ka, ba yau aka sawa sayyidina Abubakar wani irin duka ne bai sha ba, duk da kiman shi a cikin al'umma. Ko kuma a yi maka izgili, kana wuce ana ce maka honorable. Ai ta cewa manzon Allah haka suke mishi, sai sun kira shi ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru, ya kai wanda aka saukar ma Qur'ani. Manzon Allah zai wayoyo yana ce gaskiya ne, sai su ce innaka lamajnun, banza mahaukaci kawai.
Sai su zage shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun ce matsafi, sun ce boka, sun ce ɗan dabo, sun ce yana raba zumunci, sun ce yana raba tsakankanin 'ya'ya da iyaye. Ya cutar da manzon Allah da wani abu? Yau ba gashi duk da irin wannan cutarwan kullum muka ambace sai mun ce sallallahu alaihi wasallama ba. Cikin ku nan waye zan ambaci Muhammadun Rasulullahi bai salati ba? Sai dai kafiri makiyin Allah. Ashe akwai cutarwan da ake maka daraja ce a wurinka wallahi. Kuma irin waɗannan 'yan jam'iyyun kun manta lokacin da muke muku ku kuma naku aikin? Ai akwai lokacin da yake kuma jam'iyyan naku ake cewa a zaɓa. Me yasa ba a taɓa samun irin wannan ƙalubalen ba? Wai ai malamai ne, an shaƙa musu kuɗi, an ba su kuɗi, an ba su wane ne? Na rantse maka da girman Allah, in jam'iyyan da ke ba da kuɗi muke so, to jam'iyyan PDP za mu yi. Dan anan ne ake hutawa. Jam'iyyan APC wahala ne kawai, marowata ne. Illa qalilan, sai kaɗan daga wallahi marowata ne, in gaya muku wannan. Jam'iyyar APC marowata ne, la shak, sai dai kaɗan daga cikinsu. Ba din na amfani da 'yan APC ba, ba din na amfani da 'yan PDP ba, ba wani wanda ya amfani ni a rayuwata. Wanda ya amfani ni shine Allah subhanahu wataala. Amma da kuɗin muke so mu huta, sai mu ce to kawai PDP sak. To amma kuma ya za mu kwashe da Allah? Mun ci amanan al'umma, ban faɗi gaskiya ba. Ai an yi lokacin da yake abin da muke gaya muku kenan. So don haka dole mu dawo cikin hayyacinmu. Wannan tsoratar wanda ake mana, wai in wani ya magana a mimbari a jawo shi a waye a waye, to duk an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ƙarshe.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kun ji jawaban malam kuma kun fahimci inda malam ya dosa. Malam ba yana kira ba ne zuwa ga bangaranci ko rabuwar kai, a'a, yana kira ne zuwa ga haɗin kai, kasancewar babu abin da zai haɗa kan al'umma irin al'umma ɗin su haɗa akan nagarta da cancantar wanda za a zaɓa. Yana ƙoƙarin ya canja tunanin mutane ne daga yin siyasa domin wata manufa ta duniya zuwa yin siyasa domin manufar kishin al'umma da kishin addini. Kada ka fita ka kaɗa ƙuri'a ga wani gwamna saboda an baka kuɗi, ko kuma a'a saboda ɗan jam'iyyar ka ne, a'a, ka fita ka zaɓe shi saboda nagartarsa da kuma kyautata zato da kake wa wannan ɗan takara cewa idan ya ci mulki zai hidimtawa addinin ka. Da haka ƴan uwa, ƴan kwanaki suka rage. Ban so na yi magana kwata-kwata ba akan abin da ya shafi zaɓen gwamnoni, kasancewar inda na hangi ƙurar da ya kamata in karkaɗewa mutane shine a batun siyasar ƙasa. To amma kuma wannan batun sa ya riga ya wuce, ba ni da hurumin da zai sa in faɗa magana akan abin da ya shafi zaɓen gwamnoni. Amma dai na yi magana ne saboda abin da na ambata muku a baya, batun zaɓen jihar Taraba ya zo da ƙura wacce ya kamata a karkaɗewa mutane, kasancewar su 'yan can ɗin suna ta ƙoƙarin su nuna cewa su ke da haƙƙin yin shugabanci tare da ba su ne mafi yawa ba. Me zai sa musulmi ya ɗauki ƙuri'ar sa ya je kaɗawa wanda ba musulmi ɗan uwansa ba, bayan ga musulmi ɗan uwansa ya fito a jam'iyya wacce take ita ma jam'iyya ce karɓaɓɓiya a doka a hukumance, tare da cewa an jima ana yin zaɓe musulmi su ce a nuna musu son kai? To lokaci ya zo yayi da ya kamata mu haɗu gaba ki ɗaya mu abin da zai nuna duniya ya gwada musu yawan al'ummar musulmi da kuma yadda suke kishin addininsu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.